Ku danna subscribe, sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku yi liking, comment gami da share.
Barka da zuwa Aljannar Duniya. Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. Ni ne wanda zan so kawo muku labarin Hausa Novel mai suna Tuna Baya. Ku kasance da mu a cikin wannan channel ɗin mai suna Aljannar Duniya TV don jin yadda wannan labarin zai kasance. Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na ɗaya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ƙauyen Ƙaraye a shekara ta 1980. A garinmu Ƙaraye, mahaifina Malam Mamman, wanda aka fi sani da suna Mai Kalwa, wadda ya gada tun iyaye da kakanni. Kowa ya taso a ƙauyen Ƙaraye da sana'ar da ya san shi kenan. Kamilin dattijo, talaka tikis, wanda bai aje ba kuma bai ba wani ajiya ba, mai wadatar zuci, ba shi da kwaɗayin abin duniya ko kaɗan. Ko da aka san shi a matsayin talaka, kowa yana girmama shi saboda mutuncinsa. Ga wanda duk ya san Mai Kalwa zai shaide shi akan gudun duniya, ƙyamar abin hannun mutane
in ba wanda guminsa ya amso mishi ba.
Matan Mai Kalwa tun taladan noma, wato Indo, ita ce uwan manyan 'ya'yansa maza uku. Akwai Auwalu, Sani da Salisu. Tun bayan haihuwar Salisu, Indo bata sake haihuwa ba. Sannan ya auro Lami, ta haifi Rabi'u da Atika. Ita ma ɗin kamar haɗin baki, daga kan Atika haihuwar ta tsaya mata cik. Lami 'yar babban gida ce a garin Ƙaraye, kowa ya san ubanta. Tun zuwanta ta kame gida, Indo ta zama 'yar kallo, sai abin da ta ce za a yi, wanda ta hana shi ma ya hannu. Shi kan shi Mai Kalwa shayin Lami yake saboda masifarta. Inda Indo ta kasance jaruma uwar gida, babu abin da ya dame ta kama harkar cikin gida, tana kuma 'yan ƙulle-ƙullen omo, siga, gishiri, barkono, kanwa, citta mai ƙwaya, masoro, kanumfari da sauran kayan ƙulli ta ɗaura wa Sani da Salisu. Don haka duk ranar girkin Indo, Mai Kalwa bai san kuɗin cefane ba, sai dai ya ci mai kyau shi da iyalinsa. Duka a aljihun jarumar uwar gida Indo. Wannan ya bata wata daraja ta musamman a idon shi da jama'ar gidan gaba ɗaya. Har 'ya'yan Lami suna mutunta Gwaggo Indo. Allah kuma ya sanya mata albarka a cikin al'amuranta, har ta kai ga Indo sai dai awo kwano ko rabi. Ta nan ta samu ta tura 'ya'yanta makaranta, bata ware ba, ta haɗa har da Rabi'u ɗan wajen Lami, wato ɗan shekaru 8. Tsakanin Indo da mijinta Malam Mamman Mai Kalwa, mutunta juna da daraja juna ne zalla. Wannan ya haifar da kyakkyawar fahimtar juna a tsakaninsu. 'Ya'yansu ga baki ɗaya suna ganin mutuncinta. Don haka ko da ya kawo batun ƙara aure, ya samu cikakken goyon baya daga wajen Indo da kyakkyawar addu'a daga 'ya'yansa. A ɓangaren Lami, ta hana kanta zaune balle tsaye, yau gidan wannan malamin, gobe gidan wancan rauhanin, gobe gidan wancan ɗan tsibbin. Wai ala dole sai ta lalata zancen auren Mai Kalwa da ɗiyan liman, yarinya Saudatu. Amma da yake an ce matan mutum kabarinsa, Saudatu ta tare a gidan Mai Kalwa, shekara na zagayowa ta haife ni. Kamar mu ɗaya da ita a komi, na ci sunan mahaifiyar Mai Kalwa. Kasancewar an haife ni ranar Litinin, suke kirana da suna Atine. Gidanmu ginin ƙasa ne gaba da baya, gida mafi talauci da ƙasƙanci a layin gaba ɗaya. Daga farko zaure zaka tadda, wanda ko rufi Allah bai yi za mu samu ba. A cikin suran ɗakin yayan Ma'awwal ne, daga katifa audugar shi sai akwatin ƙarfen kayan shi da tarin littattafan karatun shi. Kasancewar shi mutum ne mai ƙwazo a fannin karatu. Saɓanin Sani, shi da ya fi mai da hankali gaban babanmu kasuwa. Gefen ɗakin Awwal buhunan kalwa ne fiye da guda 30. In har da a ce warin kalwa yana cutarwa, da na ce cikinmu babu wanda ya kawo matsayin da muke a yanzu. Faffaɗar tsakar gida mai ɗauke da ƙatuwar bishiyar dalbejiya wadda muke amfana da ni'imar sanyinta, mu yi wasa, mu ci abinci, mu yi hira da babanmu a ƙarƙashinta. Galiban a nan iyayenmu suke aikin surfen masara da dawa, a nan kuma ake aunar da kayan ƙullin gwaggonmu Indo. Turakan malam ce ta fari daga dama, sannan ɗakin Gwaggo ciki da falo, daga hagu ɗakin Inna Lami ne, sannan ɗakin Innata da muke kira amarya. Rumfar dafa abinci na daga kudu maso gabas ɗin gidan, sai makewayi daga can bayan ɗakin Inna Lami wanda za ka suturta kanka ta hanyar jawo langa-langa ka kare ƙofar. Gwaggo Indo ita ta ɗauke ni a bakin nono tun daga yaye kuwa na koma ɗakinta, kasancewar ita Allah bai nufe ta da haihuwar ‘ya mace ba, ta ɗauki so da ƙaunar duniya ta aza mana aka. Duk wani abin da ake yi na yayi in ya taso, kamun ka gani a jikin Atika, ka gan shi a jikina. A da ta so ɗaukar riƙon Atika, take-taken mahaifiyar Atikan na rashin kawaici shi ya tsorata ta, ta ƙyale mata ‘yarta. Ita kanta Atikar ba ƙaramar fitinanniya ba ce, tamkar innarta. Mahaifiyata Saude ɗiya ce ga limamin Ƙaraye, ‘ya ɗaya jal da ya mallaka, ma'abociyar sani a addini ce sosai. A bokon ma ta san wani abu domin ta yi firamare. Kullum daren Allah matan unguwarmu limanci take karantarwa littattafan addini daga ƙarfe 8 zuwa 10 dare. Gwaggona ma tana zama ta ɗauki karatu, ta yi mata tambaya tamkar dai sauran ɗalibai. Babu zancen kishi a tsakaninsu ko kuma ganin ƙyashin juna, sai mutunta juna. Wannan ne ke ƙara min ƙaunar gwaggona a kullum, ba ni da kamarta, ba ni da abokin shawara sai gwaggo. Mahaifiyata kuwa tamkar ƙawaye muke ni da ita. Za mu je ɗakin innata ni da Atika mu yi hira mu yi dariya, mu tafi ɗakin gwaggo mu ba ta labari. Babu kunya ko kaɗan a tsakanina da ita irin na mutanen ƙauye ga 'ya'yansu na fari sai kawaici. Wato duk wani al'amari da ya shafe ni ba za ta yi ruwa ta yi tsaki ba, wannan na gwaggo ne. Tsakanina da Atika shekaru 2 ne ƙwarara ta bani. Duk wata huɗuba da inna ke wa Atika game da mu, Atika ba ta ɗauka, hasali ma kwasowa take tana gaya mini in yi mata faɗan don me za ta ke ɗauko hirarsu da mahaifiyarta tana gaya mini. Sau da yawa za ta ce mini, Atine, kin ji innata ta ce wai ba kwa ƙaunar mu, wai amarya ta asirce malam ya mahe ta bura, wai ina ƙarama gwaggo ta zuba min shinkafar ɓera a koko na kusan mutuwa, sai da an ka kai ni birni na ga bokan Turai, don haka in bar hige miki wata rana za ku kahe ni. Irin wannan tsegumin na Atika yana da yawa, sai in yi murmushi in ce, Atika, ba zan ce in naki ta yi ƙarya ba, amma da kahe ki gwaggo take da niyya yi, ai da baki kawo yau ba, kwanan ki nawa a ɗakin ta bata kahe kin ba. Ni ko ƴar uwarki ce, ubanmu ɗaya, ina ƙaunarki, ban taɓa tunanin cutar da ke ba. Abin da ke tsakanin iyayenmu kishi ne irin na matan sango, kada ki sake ki tsoma baki, babu ruwanki. To da haka nake kashe gulma Atika, duk da kasancewar ina ƙasa da ita, ni kaina na san Atika doluwa ce, na fita wayo da hankali, na fita kamun kai, ta fi ni son kwalliya, gwalli da iya yi. Don haka ko da muka ɗan tasa, samari ta ko'ina ke kawo mata cafka, ga ta da ingarman jiki, girma take cikin ɗan lokaci, girman jikinta ya fi shekarunta, kai ka ce hura ta ake yi. A ƙauyenmu, Atikar gidan mai kalwa ta yi suna sosai a wajen samari, ga ta dai baƙa wuluk amma kyakkyawa mai ado da rangwaɗa. Atikar Inna Lami kenan. Al'adar mu a kullum idan mun tashi da asubahi ba mu koma barci, za mu yi sallah tare da baba, mu ci gaba da lazumi har zuwa ketowa alfijir. Mai girki cikinsu ta tashi ta dama koko, ta ɗumama sauran ɗumame. Idan aljihun baba da albarka ya aiki ya Awal ya siyo mana ƙosai a haɗa da shi. Ranar da babu kuwa a sha koko a ci ɗumame. Ni kuma in share tsakar gida, zaure, ɗakin Awal da na goggona. Wata rana Atika in 'yan kirkin na kusa ta share na Inna Lami da na amarya. Sannan ta koma tabarma ta ja filo ta miƙe. In ko ba sa kusa da baba ya fice kasuwa, za ta koma ta soma sharar bacci abinta. Son barci irin na Atika ko kasa sai haka. In haɗa kwanuka, in ɗau guga, in ja ruwa, in ɗauraye su, in kaɗa ɗan jangaɓo, in ɗauraye kewayen mu tas. Gwaggo ta sa mana albarka ita da amarya. Awwal, Sani da Rabi'u su tafi makarantar boko, mu kuma mu tafi allo. Ina goye da ‘yar innata amarya da aka haifa mana daga baya. Haihuwar gidanmu tamkar tsari, sai dai tsari ne daga Allah, kamar ba ta matan ƙauye ba. Sai a haifi ɗaya sai bayan shekara 5 kafin wata ta zo. Babanmu bai amince mu je boko ba, amma amarya ta so mu je. Haka gwaggo, tun da ya nuna ba ra'ayinsa ba ne hakan, cikinsu babu wadda ta sake yin zancen. In mun dawo daga makarantar allo 12 rana, Mai wanka mu ƙulla wa Gwaggo omo da siga, in tana aiki mu zauna mu karɓi ciniki. Tun inna na hantara Atika a kanmu har ta gaji ta saduda ta kuma amince ba a raba hanta da jini. A kullum ƙara shakuwa da juna muke ni da Atika, sai dai hali kowa nasa daban. Da yamma gidan kakana Liman muke ɗauka karatu wajensa na Alƙur'ani mai tsarki da sauran littattafan Arba'una Hadis, Ishmawi, Bulughul Maram, Barzanji, Sira, Ƙawa'idi da sauransu. Da daddare Atika kan je dandali ko wasa gidajen ƙawayenta, ni ko haka nake, ba ko ƙawa kuma ba abokiya balle aminiya. Na gwammace in zauna wajen matan aure da ke ɗaukar karatu ga amarya, duk da karatun ya fi ƙarfina, amma yau da gobe da aka ce ta fi ƙarfin wasa, kullum ƙwaƙwalwa ta ƙara buɗewa take a karatun addini. In wani bai shiga ba, wani na shiga. Ni kaina na san na fi Atika ilimi nesa ba kusa ba. Duk wasu alkhairan da take samu a wajen samari san baya gabana, domin ba abin da gwaggona take so daga gare ni ba ne, saboda ba abin da bana samu a wajen gwaggon nawa. Har kullum ina alfahari da Gwaggo Indo matsayin uwar ƙona na har abada. Bana yin sallah in miƙe ban yi wa Gwaggo addu'a buɗi da fatan alkhairi ba. A wannan watan inna ta haifi ɗanta namiji, aka sa masa suna Jafaru. Na rungumi rainon Jafaru. Inna Lami bata san cin Jafar ba balle shansa, bata san kashinsa ba balle fitsarinsa. Rainon ne ya zame min biyu har ya so ya rinjayi karatuna. Domin a da ina hadda, tun bayan haihuwar Jafaru na daina sai dai bita. Ganin haka amarya na yaye Sadiya ta aika ta gidan Liman, ni kuma na ji da na Jafaru da karatuna. Dan ta lura zan iya barin komai in dai akan raino ne. Ina son ƙananan yara, ina matuƙar ƙauna in ganni goye da jariri, ina jijjiga shi, ina yi masa rawa, ina cilla shi, ina jefawa sama, yana ɓangala mani dariya. Ƙauna irin ta uwa, haka nake ji. Don haka inda duk zan shiga a ƙauyen Ƙaraye an san ni da goyon Jafaru ko Sadiya, domin da shi ake ganina. Ko da aka kai Sadiya wajen liba kakanmu, kullum ƙafata ba ta rabo da hanyar gidan Liman, ina goye da Jafaru ɗan shekaru 2. Malam ya ta tsokana ta da uwar biyu, ina jin daɗin sunan, ina farin ciki a ce ni uwa ce. A ganina wanda duk Allah ya bawa ɗa ya yi masa babbar kyauta wadda wani ko wata ba zai iya bashi ba. Haihuwa ai kyauta ce daga Allah, don haka abin alfaharin kowace mace ne a ce ta haihu. Tafa muke ni da Atika a gefen kwalbati, ina goye da Jafaru, Atika ɗauke da ƙwarya a kanta cike tab da kalwa. Baba ne ya aike mu gidan wani mutum da ya bashi kuɗin kalwa a kasuwa ta ƙare, ya ce zai aiko mai da ita gida. Atika ta dube ni ta girgiza kai cike da takaici ta ce, Atine, shin wai ke ba kya gajiya bayan ki baya gajiya da goyon yara? Ne murmushi na ce, amsar ki kenan. Ta ce, wallahi ki riƙa ajiye Jafar haka nan, ya girma, shekarunsa fa 2, an yaye shi tuntuni, yana gudun shi ko ina, tukunna ma ba kya tsoron ƙirjinki ya buɗe? To idan ma ya buɗe Atika menene? Zan iya jure komai in dai akan raino ne. Atika ta yi tsaki, Allah wadaran wahalalle wallahi. Ina kuwa zaki saurayi kullum sunguma da yaro kina tafasa kutub babu ɗan karya ƙugu. Ki duba ki gani, ni kullum zance har layi ake, kuɗi, sutura, kayan kwalliya babu wanda samari ba sa bani, amma ke ko ‘yar murtala ban ce kin taɓa karɓa daga hannun saurayi ba. Ne murmushi, kuɗi, sutura, kayan kwalliya dan su zaka kula saurayi Atika? To ladan raino fa saurayi yana bayarwa? In gaya miki gaskiya ta Atika, burina ba samari ba ne, karatu na boko irin na makarantar Siya Awwal, in karanta raino, raino na ƙananan yara. Atika ta tuntsire da dariya har tana hawaye irin ta ga mahaukaciya sabon kamu, sannan ta ce, ko da na ji ana karatun boko ban taɓa jin wani karatun raino ba. Kai Atine kin bani dariya, wai ma ina kika jiyo wannan karatun rainon ne? Ban taɓa ji ba Atika, amma na san abin da na faɗa ba abin dariya ba ne, don Allah ni mu bar wannan zancen ma. Wai ina ne gidan Malam Ladan ɗin? Daidai lokacin da muka ƙaraso dakalin gidan Waziri, samari ne zazzaune sun kewaye ɗan wazirin Ƙaraye suna bashi labaru, yana tuntsira dariya, yana zuƙar sigari cikin annashuwa, yana bulbula hayaƙi. Samarin suka yi tsit da hirar da suke yi, suka zubo mana idanu. Atika har da canza tafiya jin ana kallanta, kuma samarin gidan Waziri masu ji da kansu. Ni ko sai na ƙara sauri.
Mun yi ɗan nisa kaɗan muka ji alamun taku a bayanmu. Daidai lokacin da muka iso ƙofar gidan Malam Ladan, ɗaya daga cikin samarin ya ce, "Ku ji mana." Ba mu juyo ba sai muka daɗa sauri. Ko ba kwa ji su waye ku a layin nan da za ku hura wa yallaɓai hanci? Ba magana ake muku ba? Na duba Atika za ta yi magana, ne mata alamun ta yi shiru. Muka sa kai zauren gidan, ji ne an finciko Jafar da ke bayana ya faɗi ƙasa tim, ya tsandara ƙara mai firgitarwa. Muka juyo gaba ɗaya, samari ne guda uku, baƙi gajere, sai kuma wankan tarwaɗa ɗan tsamarmari, sai kuma fari dogo mara jiki, da alama shine ɗan waziri. Wato wanda muke jin labari ana cewa ɗan birni, domin har wani farin kara da wuta a jiki ke maƙale bisa baƙaƙen leɓɓansa. Ya kashe ido, ya ɗaga kakkaurar girar shi sama da ƙasa, ya dube mu gami da duban tsamarmarin, sannan ya dube ni, sai can kuma tsamarmarin ya dube ni shi ma yana wani fusga, magana yake kaman baya so. Ko ‘'ya'yan mai kalwa, kalwa ta daddawa, kayan wari, kayan tsiya. Yallaɓai Bello ke son magana da ke, kina wani zabga sauri, tsilli tsilli da ƙafafu kamar maburgin kaɗa kuka. Ko an ce muku kalwar za mu ƙwace, mun yi miki kama da masu cin daddawa ne? Gajeren ya karɓe zancen da cewa, kai Sambo, ai wannan mai ƙafar mabirgin da wuya uwa mariƙin leman jin kanta take kamar ɗiyar sarkin Istanbul, ba 'yar matsiyacin nan mai kalwa ba. To ki ji ki nutsu, ki san da wa kike tsaye tun ba mu kifar da jarin kalwa ba. Na tsugunna na ɗauke Jafaru na maida shi bayana, na sa zani na ƙulle shi, na ɗago ido na dubi ɗan tsamarmarin kana baƙin sannan uban gayyar gabaki ɗaya na haɗa su na ce, kada ku ƙara zaga mani babana mai kalwa, tunda ko ba komai ya haifi waɗanda suka taso ku daga mazauninku kuka zo nan kuka tutse mu. Kai kuma mai ce min ƙafa kamar mabirgi, ni kuma sai na ga ta yallaɓai ɗin naka ce ta dace a kira ta da muciya. Na sauyan kuwa ai da kalwar da kake ambato ya fi kama. Mu je Atika. Suka dubi juna da sauri, ogan nasu ya sa hannu ya ɗaga ƙwaryar da ke kan Atika gaba ɗaya ya juye min kalwar a ka. Ni da Jafar muka yi futuk, muryarsa daban ce da tasu, mai taushi kuma cike da gadara ta sarauta. Sannan ya ce, ke kin san Bello Waziri? Na murguɗa baki na ce, a'a, na dai san wazirin Ƙaraye, wani fari ɗan sololo, farin gashin bakinsa na tadda lalataccen bakinsa da gurayewa kanta, yana tafi a duƙe kamar wanda inda ta shanye wa doron baya. Idan yana gaban mai martaba a fada kamar tsohon da yawa sarki ƙarya. Shi ɗin ne koko akwai wani wazirin bayan shi? Gaya mani in ji. Ya murmushi tamkar magana bata soke shi ba, ya ce, wannan mai kalwa kike nufi, wani matsiyaci a cikin garin Ƙaraye wanda matarsa ke ci da gidansa. Idan mai martaba ya kiran amsar zakka shine na farkon zuwa. Ki ji shi duk ya cika fada da warin kalwa, wanda duk ya shigo sai ya koma, inda duk yayi warin kalwa ke tashi. Haka 'ya'yansa, matansa da surukansa duk wari suke. Dan yanzu haka jama'a sun rage zuwa masallacin juma'a, gaba ɗaya an rage zuwa saboda liman, domin liman cika su yake da warin kalwa. Na duba Atika wadda ta yi suman tsaye, idanuna suka ciko da ƙwalla. Ta kama hannuna muka fito daga suran, suka kuwa biyo mu har ƙofar gidanmu da zagin cin mutunci. Daidai da za mu shige gida, ya sa hannu ya riƙo goyon Jafaru na wani irin juyowa don kada ya sake kwala shi da ƙasa. Gaba ɗaya suka sa dariya, amma shi murmushi yayi, ya dube ni a lalace ce, na baki assignment mai kafa kamar mabirgi, ki je ki binciko shin wane ne Bello Waziri Ƙaraye. Magana yake cikin gwalli da kwalisa da wani irin tattausan Hausa da ban taɓa ji ba. Ya saka min goyon ya juya, ‘'yan kuran shi suka mara mishi baya. Sai a lokacin na samu damar kallon suturar da ke jikin shi. Yadi ne da ake kira shadda, ruwan ƙasa mai duhu. Ya sha aikin sirfani na saraki gaba da baya. Da zare ruwan ƙasa-ƙasa, wani abun burgewa ma takalmin shi rabin sau ciki ne da duk Ƙaraye babu mai sa shi sai saraki, shi ma ruwan ƙasan ne. Wannan ba shi ne a gabana ba, wata zuciya ta ce da ni. Abin da za mu ce wa babanmu game da aiken da ya mana, ban iya ƙarya ba, zan faɗi wa baba. Ɗan gidan waziri ne ya zage mu ya kifar masa da kalwa. Ɗakin amarya muka zarce, Atika mayafi a hannu tana ta ƙwalawa goggo ta amarya kira. Na sauke Jafaru a wajen inna da ke ɓare gyaɗan miya a ƙarƙashin dalbejiya. Ko kafin ƙarasa ciki ina jiyo Atika har ta kai tsakiyar labari.
Na ƙarasa ciki, na samu gefen gwaggona na zauna, na shiru. Gwaggo ta ce, ke Atine, ina ke ina faɗa da Bello, babban ɗan waziri da kowa ke ganin mutuncinsa a garin nan, yaro mai halin dattako da girmama na gaba. Shekaran jiya da ya dawo daga birni can inda yake karatu, ya kawo babanku zakka har gida, ya kuma ɗauko shi daga kasuwa a buskuren shi. Me ya kai ki zagin shi? Da ya ce ku tsaya ku ji ko ma menene don martaba gidansu, ai kun saurare shi. Wannan jin kan naki ban san inda kika samo shi ba Atine. Me da mu, mu suwaye? Ki iya da talaucin mahaifinku, kada ki jawo mana wulaƙanci a cikin garin nan. In kin ga Bello ko a ina ne, to ki tsugunna har ƙasa ki ba shi haƙuri. Kin ji na gaya muku ko? Idan babanku ya ji wannan rashin hankali naki, Allah ne kaɗai zai raba ki da shi. Cike da mamaki da takaicin Atika na ce, Gogo, Atika bata gaya muku gaskiya ba? Wallahi zagin baban mu yayi ta yi, ya kifan mana da kalwa. Ya balle min goyo, ya ce wai kafa na kamar mabargi. Wallahi kin ji na rantse gogo, ya ce wai waye ubanmu mai kalwa. Wallahi ba wanda ya isa ya zagi babana in ƙyale shi, ai talauci ba hauka ba ne. Amarya ta ce, babu yadda za a yi yaron nan ya zagi babanku ko bai san ku ba, balle kuma ya san ku. An ce mai kalwan ba mai kalwan ba ne? An ce miki mai kafan mabargin ko ba tsigigiyar ba ce? An kuma ce waye ubanku, wanda duk ya ce zai ja da saraki, ai kuwa sun tambaye shi waye ubansa. Na miƙe ina kumburi na ce, Allah banda ni, babu wanda zai zagi babana a kan idona in yi shiru in ƙyale shi, ko wazirin ne balle wata tsiya Bello. Don kuwa babana na tabbata bai taɓa zuwa roƙo wajensu ba.
Tuna baya
shine roƙo.
To, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan ƙasaitaccen labarin zai ci gaba da kasancewa. Ku yi comment na ra'ayoyinku, tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Za mu zamo masu baku amsoshin da duk suka dace. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin. Mun gode.